An kai amarya gidanta, yadda aka shirya ɓangaren ta abin zai ƙayatar da duk wanda ya je ya gani. Ita kuwa Lubabatu ta yi shiru ta rasa yadda za ta yi. Tana son Din, dole ne ita ma ta nuna tana son mijinta saboda ba za ta bar wa Zuhura ba. Misalin ƙarfe 12 Din ya samu ya ƙwaci kansa daga rikicin da Lubaba take, saboda ta sanya shi a gaba tana kuka tare da magiyar kada ya ci amanarta, kada ya watsar da ita da yaranta. Ko da ya shiga ya samu tuni Zuhura ta yi bacci, yanayin ƙamshin ɗakin kawai ya buge shi, bare ga gyara. Baccinta take hankali kwance, yadda ya ga tana jin daɗin baccin ya kuma san a gaje take, sai ji ba zai iya tayar da ita ba. Ya shiga ban ɗaki ya wanka, ya ɗauki kayan bacci irin na jikinta da ya gani a bakin gado ya sanya, ya yi sallah raka'a biyu, ya zauna yana godiya ga Allah a bisa baiwar da ya yi masa na samun Zuhura, don bai taɓa tunani ko ya kawo a ran shi zai same ta ba, amma gashi a yanzu ya samu. Lalle Allah abin godiya. Da safe ta shirya kayan abinci komai gwanin sha'awa. Ya fito daga wanka ya ganta sanye da kayan shiga kicin, ya yi dariya ya ce, wai ke wa ya ce miki amarya na girki? A'a ya yadda na fi son kafin ka tafi ofis na cika maka ciki. Ya ce, gashi kuma azumi nake ba, kin san yau Litinin, gashi dama na yi alkawarin yin azumi uku a duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka minki. Ta yi jim, ta ce, to bari na shirya sai na kai ka wajen Antiluba. Ya ce, ok. Kayan da suka sanya iri ɗaya ne, shadda ce an yi aikin ƙasa, half gown shi ma ya sanya irin aikin. Suka isa falon Lubaba. Ta yi tagumi, idanunta jawur, ko wanka ba ta yi ba. Tana ganin su ta ɗan su kurkuce, da ƙyar ta daidaita numfashinta. Zuhura ta gaishe da ita ta amsa da ƙyar, shi ko ta ringa aika mishi da saƙon harara. Ya ƙarasa inda take ya dafa kafaɗarta. Bata san me ya ce ba, ya dai magana ƙasa-ƙasa, sai ta ga ta yi dariya. Zuhura ta ce, su Abba sun tafi makaranta ne? Ta ce, i. Zuhura ta miƙe ta ce, sai an jima. Ta bi bayan Zuhura da harara cike da jin haushinta a zuciyarta. A falon Zuhura yake sanye da singileti da three quarter, tana yi mishi tausa, ya ce, to jibi za mu wuce ƙasashen waje don na ga wajen da kike yin sayayya da yadda mu'amala ki take da su. Ta ce, haka ne, amma ai mun yi magana da Baffa akan za a buɗe muku kamfani. Har an sai fili an soma gini, haka har an soma shigowa da kayan. Ko kun yi magana da Nazi? Ya ce, na sani, duk Baffan ya sanar da ni. Ina ga idan dai babu matsala za ki ci gaba, sai dai idan kin ce kin daina. Ta yi murmushi, au, ya ɗin, ɗazu yaya Umma ta kira ni wai bata same ka ba, ka je tana neman ka. Ya wurga mata rara ya ce, na faɗa miki ban son wani yaya ɗin, ki sake min suna. To sai ka yanka ragon suna. Ya ce, to zan yanka, a faɗa mun. Ta ce, a'a, dama gobe taron family, don haka a sai mana suya ƙaton gasasshen rago. Ya ce, to Allah ya kai mu, an jima zan je na yi tanadi. Ta yi dariya kawai cikin jin daɗi. Rayuwar Zuhura da Yayidin rayuwa ce mai ban sha'awa, saboda kowanne ya san yadda zai yi wajen gamsar da ɗan uwan shi, domin kowanne a cikinsu gwani ne wajen jiyar da ɗan uwan shi daɗi. DD shine sunan da Zuhura ke kiran Din da shi, ma'ana Dear Din. Sunan ya yi wa Din daɗi, da yanzu ne ya san ya mori aure, yana samun kulawa. Shi kanshi ya yi mamakin yadda har Jafar zai iya rabuwa da mace kamar Zuhura, wacce ta san kanta, ga tsaftar jiki, ga iya gyaran shimfiɗa. Jafar ne shi da Muhammad Ali, wanda a yanzu yana jami'ar Madina, a can yake koyarwa, ya zo Najeriya don bai san Jafar ya warke ba sai da ya kai mashi ziyara. Muhammad Ali matuƙar baƙin cikin sakin Zuhura da Jafar ya yi, a nan ya ba shi labarin abubuwan da suka faru. Hankalin Jafar ya tashi ya ce, to ai ni ba haka Suleiman ya faɗa mun ba. Ya ce, haba Jafar, ta ya za ka kula da maganar Suleiman? Sanin kanka ne baya ƙauna Zuhura tuntuni. Shin ka taɓa binciken menene sanadin ƙiyayyar tasu?
Ya kamata idan irin hakan ta faru a ringa tunani. Ka yi zalunci, ka koma ka bata haƙuri. Ya ce, ai tuni ta yi aure, ta aure yayan nata. Ka san wani abu? Wallahi din ya fi ka son Zuhura. Kai haba Muhammad Ali, ka shiga zuciyata ne bare ka ce haka? Ya ce, ai idan an saka ƙaunarku a sikeli tasa sai tarin jaye taka, don shi yana ƙaunar duk abin da take so. Gashi Allah ya dubi haƙurinsa da zuciyarsa ya mallaka mishi ita a ruwan sanyi, saboda yarinya ta yi kuskure a rayuwarta, wace ana fifita namiji akan iyaye. Yawancinmu mazan muna cin amanan matan kamar yadda su ma suke cin namu. Jafar fa jikinsa ya sanyi, ya ce, ka san wani abu? Sam Zuhura bata nemi 'ya'yanta ba, ta watsar da su. Ya ce, haba Jafar, ka yi butulci, ka nemi afuwarta. Jafar ya ce, to. Ya ce, ka ringa kai mata yaran duk ƙarshen mako. Ce, na gode Muhammad Ali, kana ƙaunata kamar yadda ba ni da abokin da ya fi ka. To Zuhura na fama da zazzaɓi tunda suka dawo daga tafiya. Mura ce tafi damunta, shi ko Didi ya tattara hankalin shi tsaf yana tattalinta, ita kanta ta san tsantsar soya ɗin ke mata, don tun da ta soma zazzaɓi ake ta jigilar zuwa dubiya. Ya ce duk wanda bai zo ya duba Zuhura ɗin shi ba, ya san irin zaman da zai yi da shi. Yau Sumayya ta zo gaida ta tace, ke ta yaya Didi, wa menene sirrinki? Duk namiji idan ya zo hannunki sai a hankali. Ta ce, tambayi yayanki sai ya faɗa miki, ƙila ke ma kin samu satar amsa. Sumayya ta ce, ke rufa min asiri, babbar magana tunda abun na manya ne. Shigowa su Nasima daɗi ya cika Zuhura, ta ce, Ramlat, wa ya kawo ku? Suka ce, abbanmu ya ce yana gaishe da kawu Dini, wai sai ran Lahadi da yamma zai zo ɗaukan mu. Yaran sun sha hira da umminsu, ta kula babansu yana kula da su, ita kuwa antin nasu ba ta da matsala don ba ta shiga sabga su, iya ke kula da su. Ko da yayadin ya gansu ya nuna farin cikinsa sosai da zuwansu, tuni ya nemi ya ringa ɗauko su, Zuhuran ta ce ta hana. Sun yi hutun ƙarshen mako da su, Didi ya fita yawo da su, ya yi musu siyayya iri-iri, ita kuwa Zuhura ta ba su kayan da take siya domin su, domin idan ta ga abu ya yi daidai da su sai ta saya ta aji. An samu hutun makaranta, Dini ya je gurin Jafar ya nemi ya ba shi yara za su je Sudan hutu. To bai hana ba, ya ba da su suka ɗunguma zuwa Sudan, sati 2 suka yi suka taho suka bar yaran. A yanzu duk abin da ya faru Jafar yana zuwa ya kai yara, haka yana zuwa su gaisa da Baffa don ba su yi fushi da shi ba, ya zama kamar ɗan uwa domin duk abu idan ya faru yana zuwa. Cikin Zuhura ya tsufa da ƙyar take takawa, yadda ɗin ke nan nan da cikin tamkar ba a taɓa yi mishi haihuwa ba. Ranar ba ita ce da girki ba, ita kaɗai ta yi naƙudata ta haihu, ta gyara waje ta yi kwanciyar ta rungume da ɗanta ƙato kyakkyawan gaske. Ta ringa waya tana sanar da haihuwar. Basira ta yi murna ta ce, na so a ce mace kika haifa a sa sunana. Da safe ya shigo ɗakin tana bacci, zamansa bakin gado sai ya ji kukan jinjiri. Ya zare ido ya ce, baƙo muka yi a gidan? Ya kai wa wura inda ya ji kukan ya ɗauka, ta ɗan buɗe ido. Ya ce, sannu da aiki, kika iya haihuwa a gida? Ta harare shi ta ce, ni nan ka banne ina nan da naƙuda, kai ko kana can kuna shagalinku. Ta miƙe zaune, ya ce, kai ku dai mata magana ku ɗaya. Ya kira Lubabu a waya ya sanar da ita, da yake Asabar ce ita da yara gaba ɗaya Zuhura za ta iya cewa yau ce ranar da Lubabar ta shigo ɗakinta. Lubabar ta ringa kallon ɗakin da yadda aka tsara shi, ta rasa wani irin turare Zuhura ke amfani da shi. Kafin ƙarfe 10 'yan unguwa duk sun iso, su Nasima kuwa sun iso, Junior sai muna yake wai yayi ƙani. An yi suna har antin su Nasima wato Safiya ta zo. Ranar suna Zuhura ta ji sunan ɗan Safwan. Ta rungume Didi tana murna don bata taɓa kawowa a ranta za a saka sunan ba. An yi suna na kecire ni, ko biki albarka. Sa da rago ya yanka mata.
Baƙar rana, a dole na ce baƙar rana, kasancewar Jafar ya koma kasuwancin shigo da motoci, idan ya tafi yakan daɗe. A yau ya yi shigowar dare ƙarfe 1 ya dura a gidansa, kai tsaye ya shiga ɗakin shi. Abin takaici, Sufiya ya samu a gadon shi kwance ita da Suleiman ƙaninsa. Wuta ta ɗauke mishi, yana tsaye ya rasa me yake mishi daɗi, yana tunanin me ya kamata yi musu. Su kan gaba ɗayansu sun rikice. Haka ya koma falo ya yi tagumi, shi kam yana mamakin ƙaunar Suleiman da Sufiya. Sam kowa yabon kowa yake a gurin shi, ashe dama sun shirya cin amanar shi ne tun yaushe ake yi. A yanzu ya gano abin da ya sa sam ba sa shiri da Zuhura. Sai hawaye kawai ya ji suna zubar mishi. Kai, wannan abu da tsananin muni yake. Yana zaune su kuma sun kasa fitowa. Ana kiran asalatu ya nufi masallaci, kafin ya dawo sun fice. Ya yi kuka, ya yi nadama, ya rasa ya zai yi. Fita Suleiman ya ɗauki motar shi da zumar komawa gida saboda rashin natsuwa, ai sai ya karawa bishiya. Ƙafafunsa duka guda biyun suka ragargaje saboda motar ta molu. Da safe 'yan sanda suka zo, ya Jafar zai yi? Haka ya haƙura ya je ya ɗauke shi zuwa asibitin Dala, amma sun ce ƙafafun sun yi dameji. Dole aka yanke ƙafafun Suleiman duka biyun. Suleiman ya yi kuka ganin irin cin amanar da ya yi wa Jafar, amma shi ya kula da shi. Rayuwar shi ta yi kunci, amma Jafar ya gaza faɗa wa kowa abin da ƙaninsa ya masa. Ita kan Safiya ta auna gaba, tunda ta gudu bai saurare ta ba, a yanzu ya san ya yi rashin matar ƙwarai mai son shi tsakani da Allah, wacce ta san haƙƙin mijinta. To wai me zai ce da ƙaninsa ne? Me zai mishi ya huce? Suleiman cikin keken guragu, Jafar yana ganin shi miƙe ya ce, kai, ban ce ka daina yawo mai yawa ba, shine ka yi tafiya mai nisa har zuwa nan gidan. Suleiman ya ce, gurinka na zo, dama can dai kai baka zuwa bari yanzu. Ya ce, to mu je falo. A'a, mu yi zaman mu a nan. Jafar, na zo baka haƙuri, ka yi haƙuri, na san ka yi haƙuri da ni iya haƙuri. A gaskiya na cuce ka da yawa. Tun da na ƙyalla ido na ga Zuhura sai na ji ina ma a ce ni na aure ta. Yarinya tana da kirki, ta san kanta. Sai shi ɗan ya ringa ƙawata min ita, na neme ta taƙi, shi yasa na tsane ta. Na yi zalunci a gare ta, har asiri na ringa yi don ku rabu, kasancewarta mai yawan addu'a ga taurin kai, shi yasa ban samu nasara a kanta ba sai a kanka. Ni na yi muku asiri kowa ya tsane ta a dangi. Ni na yi asiri don kar a sama maka aiki ka fi ni jin daɗi. Ni na yi maka asirin da za ka manta komai, wanda aka yi katari kuka yi haɗari a lokacin shine aka sha wahalar magani har ka warke. Ni na haɗa maka tugu iri-iri har dai Allah ya tsallakar da ku, na ci gaba da yi mata makirci iri-iri, amma ita ko a jikinta sai dai da na yi sanadin fitar ta gidan nan. Kuma kuɗaɗenka da na ce ta karɓa ƙarya nake, duk dukiyarka wacce aka rasa na ce tana wajenta, ka ce ka bar mata don tafi ƙarfin wannan, ƙarya nake, duk ni na cinye. Gashi kai kullum gaba kake kana samun buɗi a rayuwarka. Na yi kuskure, ka yafe mun. Ya ce, ni Suleiman ya zan yi da kai, dama Allah ya shirya mana rayuwa haka, ni ban riƙe ka ba. Idan ka yi mai kyau ka sani, idan ka yi mara kyau ka sani, ni zumunci ne ba zan fasa da kai ba. Suleiman ya ce, wallahi ban taɓa neman Sofiya ba, ita ta neme ni, ni kuma shaiɗan ya sa na amince mata, ka yafe mun. Na ji shikenan, ka bar maganar, kada ka ɗaga ta wani ya ji, illa iyaka ka nemi yafiyar Zuhura. Ya ce shikenan, na gode. Zuhura ita da yayidin sun shiga sto suka yi kicibis da Jafar shi da tawagar 'ya'yan shi. Ji ta yi an riƙe ta. Ummi! Ta jiyo ta ce, a'a, Junior ya gari, ina Safwan? Da nuna mishi Safwan a kafaɗar baban shi, sai ku zura da gudu. Kawo din ba ni ƙanina. A'a, ba zan baka shi kayar min ba.
Yaran sun yanyame su, shi kan Jafar yana kallon yadda Zuhura ido ya sake buɗewa ta zama 'yar gayu ta hakika, duk sai ji kishin Din. Ya ji shi kan ƙaninsa ya cuce shi. Ya tako a hankali ya iso inda take ya ce, "Baby." Sai ta sha kunu sosai. Ya ce, "Ki yafe min a bisa abubuwan da suka faru. Gaskiya ta bayyana, Suleiman ya faɗa min komai, ashe har neman ki yayi?" Ta yi sauran kallon shi, amma bata iya cewa komai ba. Ya ce, "Wallahi Zuhura, da a ce kin san yadda nake ji game da rashin ki da kin tausaya wa rayuwata. Wallahi Zuhura, ji nake ina ma da na yi hatsarin nan na mutu, ko kuma na tabbata a mahaukaci da a ce na rasa ki a rayuwata. Na shiga kunci, na rasa yadda zan yi, ki yafe mun kuma ki yafe wa Suleiman." Ta ce, "Shikenan Jafar, ka yi haƙuri, haka Allah ya nufa. Abin da nake so yanzu Jafar, ka yi aure, ƙila za ka samu natsuwa, don shi aure yana sa nishaɗi da natsuwa." Daidai nan Din ya ƙaraso, ya kama mata hannu ya ce, "Zadi, zo mu wuce ko? Didi, kun gaisa da Jafar?" Ya dube shi ya ce, "Eh, mun gaisa." Ta ce, "To mu wuce ko Didi na?" Jafar ya ce, "Ba ni safayan na gani." Din ya ce, "A'a, ai baka je gida ka gan shi ba, don ni yanzu dan uwa na ɗauke ka Jafar, tunda mun riga mun haɗu, ganawa yaran gana ka, ai mun zama yan uwa." "Haka ne yadda, na gode da ƙaunarka a gare ni, ban taɓa ganin mutum mai hali irin naka ba, kana da karamci. Ka riƙe Zuhura domin mace ce 'yar aljanna." Suka yi dariya su duka, sannan suka yi sallama, kowa ya kama gaban shi. Lubabatu ta amince da Zuhura mace ce 'yar siyasa, ma'ana ta iya zama da jama'a domin duk yadda ta so su yi tsiya ta ƙi. Baffa muradin shi ya cika ganin Din da Zuhura a matsayin ma'aurata. A yanzu ta kulle ita da 'yan uwanta sun zama uwa ɗaya uba ɗaya, da ita da Lubabatu sun mai da Didi ɗan gata, kowa so take tafi 'yar uwarta ganin ta kyautata mishi. Jafar ya yi aure, ya auri ɗiyar yayar babarsa bayan ta kammala karatunta a jami'a, yarinya mai hankali da natsuwa ga sanin darajar mutane. Misalin ƙarfe 7 na safe su Zuhura sun isa filin jirgin sama za su tafi umra. Sai ta hangi Salma na tura Suleiman a keken guragu, su ma za su je umra. Sun haɗu sun gaisa, ta dube shi ta girgiza kai ta ce, "Kanin mijina a da." Ya ce, "Haba Zuhura, dubi yadda alhakin ke mai da ni, ki yafe mun." Ta ce, "Babu komai Suleiman, rayuwa ce." Bayan kammala aikin umra da suka yi sun dawo gida lafiya. Didi mutum ne mai iya mu'amala da matansa don ya fuskanci halin kowace. Dama ba a ta Zuhura, ya san halinta ciki da bai tun kurciya. Misalin 12:30 na dare, Lubaba ce zaune a gefen shi tana faman zubar hawaye har da shekar kuka. Ya ce, "Menene?" Ta ce, "Gaskiya zan faɗa maka, zuciyata tana zafi a duk sanda na dubi matarka, ba na son ta, ina neman alfarma ka sauwaƙe min ko zuciyata za ta huta, kai ma kuma ka samu salama." Ya dube ta yana mamakin furucinta. "Ba na son na kauce hanya, ina son ka, kai kuma kana son Zuhura, ba ka iya ɓoye soyayyarka a gaban kowa matuƙar Zuhura na gefenka. Na yi mamakin da ka kasa gane haka. Ba na son na yi wa rayuwarku katsa London. Don Allah ni da kai ne, babu wanda ya je ko sai sani, ka sake ni, na haƙura da zama da ku." Dini ya murmushi ya ce, "To wai duk me ya zafi haka ne?" Ta yi shiru. Ya ce, "Ita Zuhuran ta miki wani abu ne?" Ta girgiza kai. Ta ce, "Ni ba ta yi min komai ba, ni ce ma nake mata kuma ba ta kula ni ko na yi." Ta ci gaba da kuka. "Gaskiya Din, kishin Zuhura zai fasa min zuciya, ni fa ba na son ta, ina ji a raina har abada ba zan so ta ba." Ya zuba mata ido. A yanzu fuskarsa akwai ɓacin rai. Ya ce, "Wai ba ki jin kunya ko nauyi na ki ringa ikirarin ba ki son Zuhura?" Ta ce, "Wallahi ba na son ta, shi yasa na ce ka sake ni." To ya gane shaiɗan ne ya shiga zuciyarta, sai ya fice ya bar mata ɗakin. Da safe ma ya fito wanka ya same ta tana zabga mishi magiya. Ya ce, "Lubaba," cikin rarrashi, "kin san ni Ni ina son ki kuma ba zan iya rabuwa da ke ba. Ki yi haƙuri ki bar wannan kalaman. Kin ga kina saba mahaliccinki, amma na yanki zan raba muku gida, sai ki zaɓa tunda ke ce babba. Ko ki zaɓi wannan ko sabon da na saya nan kusa da gidan gwamna, ana nan ana gyara shi, sai ki zaɓa. Ta yi shiru, can kuma ta ce, Din ni fa ba na so, na fi son rabuwa. Ya ce, a na fahimci Lubaba kin daina sona ne, ba na son fitina, na fahimci kishi ke damunki, amma me zai hana ki koyi da yadda matan fiyayyen halitta suka yi? Amma irin haka babu inda zai kai ki. Jifa yaushe Zuhuran ta zo gidan har wani suna ta sake maka wai Didi, ko daɗi babu. Tana maganar kamar an matsa ya tsana. Dini ya ɓoye fuskar shi yana dariya ya ce, Lubaba, to kima ba sai ki min nawa sunan mai daɗi ba tunda nata babu daɗi? Ta zumburi baki ta ce, mu bar maganar, kai ni zan koma sabon gida. Ya ce, to shikenan, idan an gama gyara an zuba komai sai ki tare. Kin ji sarautar mata ta Din. Sai ta ji daɗi har cikin zuciyarta, rigima ta ƙare. To ko da Zuhura ta ji Lubabar za ta koma sabon gida bata damu kanta ba, saboda dama ita kanta ta fi son a raba su don kowa ya fi sakewa. Jafar yana rayuwa ne amma ya kasa fidda Zuhura a ran shi, shi kan bai jin zai samu mace da ta iya soyayya mai tsayawa a rai kamata. Idan damuwa ta yi mishi yawa, sai yi wa Suleiman Allah ya isa, don dai babu yadda zai yi da shi ne, amma yana ganin ƙaninsa ya zalunce shi, zalunci kan ba ƙarami ba, sai dai yana ƙaunar 'ya'yan shi fiye da komai, ya tsaya kan tarbiyyarsu sosai. Misalin ƙarfe 5 na yamma, Zuhura da Din cikin Safiyan Boutique wadda ta buɗe shi yana da rassa sun kai shida, kuma ana ciniki sosai don duk mace ko namiji mai ji da kanshi yana shiga gurin. Ma'aikatan gurin kowanne ya zo kwasar gaisuwa. Sun fito ta ci karo da Hajiya, matar da ta kore su gidan haya, matar da ta yi musu wulaƙanci. Ta yi dariya don korar da Hajiya ta yi musu ita ta raba su da haya. Korar ce kuma ta zama musu wani buɗi a rayuwa, saboda haka ita sam ko haushi bata bata ba, hasali ma ta share maganar don ko tunawa ba ta yi. Ta yi zaton ko bata gane ta ba, sai ta je ta ce, Zuhura. Ta dube ta, ta gaishe da ita, ta ce, yan nan sai na ji mutuwan mijinki, wannan ne sabon mai gidan naki? Zuhura ta ce, ai Jafar bai mutu ba, yana nan. Ta ce, ha ba, ni wallahi sai na ji an ce ya mutu. Zuhura ta ce, yana nan a raye. Ta dubi Hajiyar ta rubuta mata cek na kuɗi masu yawa, ta ce ta sha fiya wota da su, yayin da yayi Din shi ma ya bata kuɗi. Sai ga Hajiya na godiya. Duniya kenan. A da Hajiya a wulaƙance take ganin su, gani take kamar ba za su taɓa yin arziki ba. Allah ya nuna mata shi ne mai tsara rayuwa akan kowa ya kuma shirya ta yadda yake so. To masu haro, anan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin.